Gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta sanar da yanke duk wata alaƙa da ta danganci haɗin kai ta fannin soji da ƙasar Amurka nan take. Da fatan za ku danna mana subscribe da kuma taɓa ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu. Ta bayyana haka ne a wata sanarwa da kakakin gwamnatin ƙasar Amadu Abdurrahmani ya karanta a ranar Asabar da maraice a gidan talabijin na ƙasar RTN. Sanarwar ta ce daga yanzu jamhuriyar Nijar ta katse duk wata dangantaka da Amurka wadda za ta sa sojojin ƙasar da ma fararen hula da ke aiki a ma'aikatar tsaron Amurka su zauna a Nijar. Lamarin na faruwa ne kwanaki kaɗan bayan wata tawagar jami'an gwamnatin Amurka wadda ta je ƙarƙashin jagorancin mataimakiyar sakataren harkokin wajen Amurka sashen Afirka Molly Phee ta je Nijar don ganawa da shugaban mulkin soji, amma hakan ya gagara. Kanar Abdurrahman ya zargi jami'an gwamnatin Amurka da rashin bin ƙa'idojin diflomasiya da kuma ƙin faɗawa gwamnatin sojin ƙasar mutanen da ke cikin tawagar da ta je da ita Nijar. A shekarar 2012 ne Amurka ta kulla yarjejeniyar haɗin kai ta soji da jamhuriyar Nijar, inda ta jibge dakaru kusan 1,000 a wani sansani da ke Agadas wanda aka yi kiyasin ya lashe kusan dala miliyan 100. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kai wata ziyara ta bazata Nijar watanni 4 kafin sojin su kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Sojojin Nijar sun kori Faransa daga ƙasar bayan sun samu rashin jituwa da ƙasar da ta yi musu mulkin mallaka sakamakon mulkin da suka yi wa Bazoum a watan Yulin da ya gabata. Kazalika sun soke yarjejeniyoyi guda biyu kan harkokin tsaro da ƙasar ta kulla da Turai. A watan Disambar da ya gabata sojojin Nijar suka kulla yarjejeniya da Rasha wadda tuni ta kyautata dangantaka da Mali, Burkina Faso masu makwabtaka. Za a iya kwashe makonni 5 ba a kammala gyaran wayoyi da suka lalace na cikin ruwa ba waɗanda suka sa ake samun katsewar intanet a ƙasashen yammacin tsakiyar Afirka, a cewar hukumar da ke sanya ido kan kamfanonin sadarwa ta Ghana a ranar Asabar. Lalacewar wayoyin ta sa an samu gagarumar katsewar lamarin intanet, lamarin da ya shafi harkokin kasuwanci da suka hada da bankuna da kamfanonin sadarwa da hada-hadar kuɗi da ma kasuwannin hannun jari. Hukumar da ke sanya ido kan kamfanonin sadarwa ta Ghana ta ce ta gana da kamfanoni huɗu da ke aikin gyara wayoyin da ke ƙarƙashin ruwa: Africa Coast Europe ACE, Main One mallakin Equinix, South Atlantic 3 da kuma The West Africa Cable System da kuma kamfanonin sadarwa. Ta ce kamfanonin sun faɗa mata ainihin wurin da wayoyi suka lalace kuma sun shirya tura ma'aikata domin gudanar da gyara. A cewar hukumar, kamfanonin da ke gyaran wayoyin sun shaida cewa za su kwashe akalla mako 5 suna aikin kafin komai ya dawo yadda ya kamata. Ranar Juma'a kamfanin Main One ya ce kware-kware bincike da suka yi ya nuna cewa wayoyinsa sun katse sakamakon wani motsi da ƙasa ta yi a cikin ruwa, lamarin da ya shafe su. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa ta nuna rashin jin daɗinta game da dakatarwar da Majalisar Dattawan ƙasar ta yi wa Sanata Abdul Ningi bisa zargin da ya yi na yin cushe a cikin kasafin kuɗin ƙasar na shekarar 2024 da ya kai naira triliyan 3 da miliyan 700,000. Sanatan da ke wakiltar Bauchi ta tsakiya a zauren Majalisar Dattawan Najeriya, wanda kuma shine shugaban sanatocin Arewa na majalisar ƙasar, an dakatar da shi har na tsawon watanni 3. To sai dai a cikin sanarwar da sakataren yaɗa labaran ƙungiyar ACF Farfesa Tukur Muhammad Baba ya fitar, ta ce dukkanin ababen da majalisar ke tuhumar sanatan Ningi an gina su ne bisa zargi, don haka ta ce bai kamata majalisar ta yi gaggawar ɗaukar matakin ba. ACF ta ce kafin ɗaukar wannan mataki da Majalisar Dattawan Najeriya ta yi, kamata yi a samar da masu bincike musamman don gudanar da binciken kwakwaf kan zargin da Ningi yake yi. Ƙungiyar ta kuma ce da wannan mataki da majalisar ta ɗauka akan ɗan majalisar, a yanzu yankin da yake wakilta bai san matsayinsa ba duk da buƙatar wakilci da yake nema a zauren. Dama dai a wata zantawa da aka yi da Sanata Abdul Ningi ya yi zargin cewa an yi cushe a cikin kasafin kuɗin ƙasar na wannan shekara, lamarin da ya sanya majalisar tafka muhawara a kai, daga ƙarshe kuma ta ɗauki matakin dakatar da shi. Shalkwatar tsaro ta Najeriya ta ce ta ƙaddamar da gagarumin bincike bayan wasu matasa sun kashe sojojinta akalla 16 a jihar Delta da ke kudu maso kudancin Najeriya. Daraktan yaɗa labaran sojin Birgediya Janar Tukur Gusau shine ya tabbatar da kisan na sojoji a wata sanarwa. Ya ce sojojin sun rasu ne a yayin da suka kai ɗauki wurin da ake wani rikicin kabilanci a ƙaramar hukumar Bomadi ta jihar Delta. Rundunar tsaron Najeriya ta tabbatar da cewa an kashe kwamanda ɗaya Da sojoji biyu masu muƙamin manjo da kyaftin ɗaya da kuma kuratan sojoji 12. Birgidiya Janar Tukur Gusau ya ce sojojin sun rasu a lokacin da suka yi ƙoƙarin kwantar da tarzoma da ta ɓarke tsakanin 'yan ƙabilar Okuama da Okoloba a ranar Alhamis.